Fatima Bento.
Fatima Bintu.
Fatima Bento. Fatima Bento. Fatima Bento. Fatima Bento.
Bani! Bani, bani, bani! Bani daga! Fito! Fito! Fito nan sai kai!
Sannu. Allah ya mayar da alheri.
Amin.
Yaya, maganar gaskiya ka yi wa kanka gyaɗar doguwa.
Yusra kenan. Dama mutum yana tsallake ƙaddararsa ne.
A'a yaya, amma ana iya gyara abin da ke jawo mummunar ƙaddara. A nawa gani, addu'a ita kaɗai ce mafita a wannan yanayi.
Wannan shine magana. Yusra.
Na'am yaya.
Ɗayan yabo mu bakin ji.
To.
Hauni. Ya zama dole sai kin toshe kunnuwanki ba. Sai kin yi haƙuri da abubuwan da za ki dinga ji daga bakin mutane. Kawai abin da nake so ki sani shine ina son ki.
Ba komai.
Auren so ne ya haɗa mu da ke makayo. Bintu ke ake zargi, Fatima ke ake zargi. Bintu mai raba mu da ke, sai mutuwa mai raba mu da ke. Bintu za na rayu da ke, Fatima za na rayu da ke. Fatima Bintu.
Gwanar sai na san tawa gwanar ta zarce kushe.
Hello? Abokina ya? Ok, nan ƙofar gida? To ba damuwa, ga nan zuwa.
Mai sunaye da dama, Fatima Bintu masoyata.
Zan je.
Bana iya juriya irin da duk ya zamo ba kya kusana.
Sannu yaya.
Kin zama tamkar jini na, abincin ruhi mai guda.
Yusra, me yake faruwa ne?
Ina zan sani, abu a duhu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya jikin kuma?
Wallahi da sauƙi.
Kai, Allah ya ƙara afuwa, Allah kuma ya kiyaye gaba.
Amin summa amin. Amma ba za mu shiga ciki ba?
Kai, no. So kake in shiga ciki in ci girkin amarya, ga sanyin fanka, ga komai da komai, kuma ya zo ra'ayina ya sauyi. Ai gwara mu je mu zauna daga can ɗin kawai.
Kai dai Allah ya shirye ka wallahi.
Yusra, bana jin daɗin wannan canjin, musamman ma maganganun da kike faɗa mu. Idan akwai wani abu, ki gaya mu. Ya kamata mu zauna mu tattauna. Yusra, mun riga da mun zama ahali.
Ba mu zama ahali ɗaya ba, da saura tukun.
Yusra, dan Allah me na yi miki?
Ina jin haushin abubuwan da ke faruwa da yayana ne kawai.
Yusra, na fi ki jin haushin hakan.
Zuƙali, ta zo mu ji ta.
Ban fahimce ki ba, ban gane ba me kike nufi.
Abin da ke cikin ranki shine a cikin raina.
Ba komai a raina sai alkhairi, Yusra.
A haka? Bari in fito miki a mutum. Ina zargin baƙin ƙashinki ne ya ja wa yayana duk wasu asarorin da ke faruwa da shi yanzu.
An kira ni ranar farko a waya, ake gaya min idan ban rabu da ita ba, zan dinga shiga matsaloli kala-kala a rayuwata.
Wace lamba ce aka kira ka da ita?
Ai an ɓoye lambar.
Ok.
Washe gari da safe an kawo min takardar korar aiki. Sannan kafin in koma gida, aka bi ni aka ƙwace min wayata. Na je ofis bin ba'asin korar da aka min daga aiki, kafin in fito kuma aka sace min mashin ɗina. Na ƙara komawa kamfanin, aka taimake ni aka bani kuɗi har miliyan 1 akan in je in jajari. Na zo na tara a daidai sahu. Na zo na tara a daidai sahu, na zo na hau a daidai sahu muka tafi. Ashe 'yan sahun ɓarayi ne, yadda suka ja ni gefe. Tukunna suka min wannan abun kuma suka ƙwace kuɗin.
Yanzu ina wayar take? Za mu je mu fito da ainihin lambar sai a bi diddigin kiran.
To ai ita ce wayar dai da aka ƙwace min.
Oh shit.
Akwai wani mutum guda ɗaya.
Ka san shi kenan?
A'a, ban san shi ba, amma dai na gane fuskar shi. Shi aka ƙwace min waya, kuma shi ne ya ɗauke min mashin ɗina. Sannan kuma da shi aka ƙwace min kuɗi.
Kai wa kake zargi?
Gaskiya ni ba ni da zargi, ba na zargin kowa, ina zaune da kowa lafiya.
Baka da wani wanda kuka yi takara da shi a wajen lokacin da kake neman matar taka?
Kai. Gaskiya kawai dai akwai wani.
Ok, waye shi?
Ɗan uwanta ne, sunan shi Salman. Har ya kawo kuɗi ta ce ba shi take so ba. Saboda haka aka buƙaci na kawo nawa kuɗin, shi kuma aka mayar mai da nashi kuɗin.
Yanzu ina shi Salman ɗin yake?
Ai ina tunanin ma baya ƙasar nan, yana Sudan yana karatu. Ya rage wata ɗaya bikin mu.
Yanzu Yusra, ne kike kallon tsabar idona kike gaya min wa'annan baƙaƙen maganganu?
Biki haife ni ba bari in ji tsoronki.
Yusra, ko da ban haife ki ba, wannan maganganun da kike ba tauhidi a ciki. Da akwai tauhidi, ko kuma in ce kin mallaki hankalin kanki, da kin gane cewa kaddara daga Ubangiji ne, ba za ki faɗa min wannan maganganun ba, Yusra.
Kin san an ce fahimta fuska. Wannan fahimtar ki ce, amma ba tawa ba.
Yusra,
Bintu ke ake zargi, Fatima ke ake zargi, Bintu mai raba mu da ke, sai mutuwa mai raba mu da ke. Bintu za na rayu da ke, Fatima za na rayu da ke. Fatima Bintu. Fatima Bintu. Fatima Bintu.
To, ba wa damuwa abokina.
To, na gode.
Insha Allah zan yi ƙoƙari sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Sannan wataƙila akwai wani incident da yake faruwa. Amma ko ma menene, insha Allah bincike zai tabbatar.
Gaskiya na gode sosai fa.
Babu damuwa.
Amma ba za mu je ko ruwa ka sha ba?
A'a. Ana jira na a ofis. Za mu haɗu insha Allah.
Shikenan.
Haƙuri matakin nasara ne, in ka yi sa za ka ci riba ne, ko da kana shan wahala ne.
A'a, ya kai.
Tafiya zan yi.
Ko abinci biki ci ba?
Ba na jin yunwa.
To shikenan, mu je in baki kuɗin mota.
Ni ina da.
Ha, wai Yusra lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Shikenan, ina saƙon mama da ta baki?
Ta ce in ka ji ƙwari ka je za ku yi magana.
To shikenan.
Duk halin da ka shiga Naziru kullum ka riƙe Allah. Sai ka ƙyala masu zargin Fatima Bintu farar kafa ce.
Ya kai?
Me ka gani?
Kuka kike yi?
A'a, ƙwaro ne ya faɗa min ido.
Ai ya san. Zan je gida, mama tana kira na.
Shikenan, sai ka dawo. Me kake son na dafa maka kafin ka dawo?
Da abin da ya dace. Zan je in shirya.
Fatima Bintu Zahra mai haƙuri ce da juriya da nuna kara. Ni dai na sani kina min, ni dai shawara ta a gare ki Fatima ta, ki ƙara fuskanta ta. Matata haƙuri nake baki sai ki ƙara lura.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin suma.
Naziru, ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a.
Ka san abin da nake so na gaya maka? To duk abin da yake faruwa da kai, sanadin wannan matar taka ne mai ƙashin tsiya.
Daga Allah ne fa wannan mama.
Dala rufe mun baki. Ina son ka tsaya ka saurari abin da nake so na gaya maka. Idan ba haka ba kuwa babu ni babu kai.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri mama. Insha Allah na san komai zai daidaita.
Kaga, ko da a ce komai bai daidaita ba, ni zan daidaita komai da kaina.
Me kike so yanzu mama?
Ina son ka saki wannan matar taka, na baka umarni daga yau zuwa gobe. Idan ba haka ba za ka fuskanci bacin raina. Ba kuma na son ƙara ce mun komai, ba na son cin wata magana daga bakinka. Abin da na gaya ma kenan, abin da nake so a yi kuma shi za a yi. Idan ba haka ba za ka fuskanci bacin raina. Ka ji na gaya ma.
Hakika na azabtar da zuciyata, amma ganin wannan murmushin naki kadai ya sa ya wanke raɗin da nake ji gaba ɗaya.
Ke kuma lafiya ke murmushi ke kaɗai?
Abin kuma har da sharri? To ai gara ni.
Zuciya ɗaya.
Yanzu ma da na fita na ɗan ji ne na ɗan samu network na kirawo yaya na gaya masa wallahi ba kya jin daɗi.
Kai me yasa baka da hankali? Wai ce ka gaya mace ban da lafiya.
Kai momi.
Na san yanzu duk inda suke suna hanya.
Me yake cewa?
Ciwon ajali daban, haka zalika shi ma ajalin daban. Linzamin doki yakan ja dokin ne, sai dai a zahirance ikan ja mai jansa ne da kuma dokin ajiri. Zuciya ɗaya.
Ba na gaya maka bana son ka dinga haɗa cin abinci da aikinka ba?
Haba Diyana, a yafe ba zan sake ba. Ki dan yi murmushi mana ko na samu damar haɗiye wannan wanda yake bakina.
Menene burinta, menene manufarta, kuma menene ƙirƙirarta? Zuciya ɗaya.
Har yanzu baka bani report ɗin yadda kuka da wacce ma'aikacin sayar ba.
Daddy, kai ma ka san Sara kenan?
Look, Sara.
Anti Husna, ko dai yaya Imran ne?
Me faru?
Ba komai, dama abin da zan tambaye ka kenan.
Ta me ke faruwa ne? Na ga ɗan Alhaji a ƙofar gidanku.
Wa kwalliya nan take yi, ta banni har yanzu ina nan ina jiranta.
To ai abin ne bani mamaki. Wai na fansar masa da soyayya soyayya ba.
Kware kuwa.
Idan har ka ce kai namiji ne ba mata maza ba, ka zo ka nuna bajintarka. Idan har kai nasara a kaina, to ni zan haƙura, zan bar maka soyayya ba.
Ko haka ka bar ni, na tabbata ban yi asarar zuwa na duniya ba.
Masu iya magana na cewa duk yanda magi ya kai ga zaki a miya bai kai gishiri ba.
Shi ya je ya ci gaba da soyayyarsa talauci, mu kuma za mu fanshi soyayyar tasa da 'yan canji.
Mashiryin shirin KB Arts, ba da umarni Zaradin Karmatako.
Kenan ta tabbata cin amana na yake Imran.
Babu wani shege da ya isa ya je gurin Suwaiba.
Daddy, da Allah.
Ke rufe mun baki. Ana san laifinki ne.
Yanzu shekara ka nawa da aure?
Tsakanin shekara 3 dai zuwa 4.
Amma har yanzu matarka ba ta haihu ba? To a ita ne ko a kai?
Ko so ɗaya.
Wallahi sai ka sake aure.
Zuciya ɗaya.
In har baki mayar masa da kayansa ba.
Wallahi.
Dakata, kin san ba zan taɓa yadda ba.
Yanzu me kake so a yi?
Kawai ki je duk abin da kika sanya kawo gidanku ki ɗiba ki mayar masa.
Shi wanda kike son yau tsawon shekara ku nawa tare da shi?
Dakata, ba da ke nake magana ba, kar ki ƙara samun baki a cikin magana ta.
Lafiya kuwa?
Wace ce Sara?
Wato Hajiya, a 'yan kwanakin nan na fahimci yaron nan Imran wallahi yana tattare da damuwa.
Allah zai bani wadda take so na tsakanin da Allah, ba dan wani abun hannuna.
Turka-turkar da take cikinsa da kuma tashin hankalinsa, cin amanan duk dai sai wanda ya kalla. Zuciya ɗaya.
To ya kaga wannan wasan?
Kamfanin Ya Hajja Family Communication and Enterprises suka ɗauki ninka muku wannan ƙatatan shiri. Sai ku subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Ya Hajji Family TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku wannan ƙatatan shiri. Zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Zuciya ɗaya.